Littafin Komai Rintsi kashi na biyar. Ya ce, "To Allah ya kai mu. Ban guri yau na gaji, bacci nake ji wallahi." Ta ce, "Haba ɗan uwa, har da kora ne?" Ya ce, "Sorry sister, ba koranki nake ba, bacci nake ji please." Ta ce, "Ok, ba damuwa, good night." Ya ce, "Same to you." Allah sarki, wanda ya gabata anan muka dakata, na gode. 2 days after, ta tambayi Umma zuwa gun mominta, ba ta yi mata musu ba, ta amince don duk tsiyan Umma ba ta taɓa hana Fatwa zuwa wajen mominta. Ta ce sai ta yi abincin da yawa yau sai ta sa a food warmer. Ta ce to. Fatwa ta gama abincin rana 12:30 PM. Ta shiga ta yi wanka, ta yi alwala, sannan ta fito ta goge jikinta da tawul, ta shafa mai da turare, sannan ta ɗau wasu kayanta da gyalensu wanda mominta ta ɗinka mata wannan sallah da ta wuce, ba ta taɓa sa su ba ma. Swiss lace ne black color da touch in milk blue da fuchsia pink kaɗan kaɗan a jiki. Gyalen kuwa mint blue ne sai ɗan fuchsia pink a jikinsa. Ya haɗu iya haɗuwa. Kayan bayan ta sa time ɗin to 1 ne yayi, sai ta yi sallan azahar, ta yi addu'o'inta, ta tashi ta ɗan ƙarasa shiryawa. Light makeup ta yi, sannan ta ɗaura ɗan kwali, ta yafa gyalenta, sannan ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi. Ta ɗau jakanta, kalan takalminta, ta sa cajin wayanta da kayanta a cikin jakanta da kuɗin Nafe ɗinta da Umma ta bata 200. Shi ta sa, sannan ta sa takalminta milk blue ne, ta fita ba tare da ɓata lokaci ba. Ta samu Nafe sai gidan su Momi. Murna wajen Momi babu iyaka. Time ɗin Momi ta shigo gidan, ta dawo daga ofis bayan la'asar. Ta ce ma Momi tana son zuwa gidan su Sima fitan nan kuma za ta shiga kasuwa sayan inner wear. Momi ta ce, "Ni ma ina son zuwa kasuwan nan kuma, amma gaskiya ba yau ba. Momi, ina so ki bani kuɗi don sayi inner wear." Ta ci gaba da, "Ina so ne in ɗan sayi inner wear nan anjima a kasuwa, kuma ina son zuwa gidan su Sima. Dama na ce mata zan zo, kin san ya Aliyu ya dawo, kuma ranar da suka je gidanmu ba mu haɗu ba, an kira shi a wajen aiki." Momi ta ce, "To ba damuwa, nawa ne kike so?" Fadwa ta ce, "Koma nawa ne Momi, inner wear kawai nake so in saya." Momi ta ce, "To shikenan, in kin tashi fita sai ki min magana." To, Fadwa ta gyaɗa kai. "Ki je ki ɗibi abinci ki ci," in ji Momi. Fadwa ta ce, "Na ƙoshi Momi." Bayan sallar la'asar Fadwa ta ce ma Momi za ta tafi. Momi ta ba ta 5K na inner wear sai kuma 1K kuɗin mashin don tsakanin wajen da ɗan nisa. Fadwa ta yi godiya ta fita kai tsaye wani boutique ta sauka. Ta biya mai Nafe kuɗinsa sannan ta nufi shagon. Kaya ne masu kyawu masu yawan gaske. Kai tsaye wajen inner wear ta nufa, ta zaɓi wanda suka yi mata. Tana gama jida ta je aka yi mata total ɗin kuɗin. A ranta tana ta addu'an Allah ya sa ba sai ta yi ciko ba. Ga mamakinta sai suka ce mata 4,300 ne za ta bada. Ta cire ta biya. Ta ji mamaki da ta ga an ba ta canji a 5K ɗinta don kayan da ta ɗeba suna da yawan gaske. Bayan an sa mata a leda ta fita. Ta fito kenan ta yi karo da wani bawan Allah wanda shi ma a time ɗin yana duba, yana ɗan juye-juye ne, yana duba wani abubuwa a bayansa. Shi kuma time ɗin ya juya yana magana da wani. Sorry. Wayanta ne ya faɗi a ƙasa. Tsugunawa suka yi a tare, ta sa hannu shi ma ya sa kawai. Suka kalli juna, kallon kallon suka tsaya yi kamar masu tunanin wani abu. Sun kai 2 minutes a haka kafin ta ɗaga wayanta ta yi saurin miƙewa, shi ma miƙewan ya yi. Ɓata rai ta yi, fuskanta cike da masifa. "Sorry," ya ce mata don ya lura da yanayin da take ciki. Jikinta ya sanyi sai ta yi saurin barin wajen. Tana isa titi kuwa ta samu Nafe ta tsare ta shiga. Ya kai 10 minutes a gurin yana tunanin fuskan nan kamar ya taɓa ganin ta. To a ina? Ita ma ta wajenta haka.
Kaman ta san shi somewhere, kuma me yasa suke kallon juna haka? Oho dai. Sun ɗan yi tafiya mai nisa kafin suka isa gidansu Sima. Sun yi murnar haɗuwa sosai. Ta shiga ta gaida maman Sima tare da shaida mata su Momi na gaida ta, tace tana amsawa. Bayan sun koma ɗakin, Sima ta kawo mata ruwa da wasu drinks ɗin dan ta ce mata ita a ƙoshe take. Ko da ta tambayi Sima ina ya Aliyu, Sima ta ce ɗazun nan ya fita wallahi. Sun kai awa 2 kafin nan Fatwa ta ce za ta tafi. Ko da Sima ta ce ta ɗan jira in ya Aliyu ya dawo sai ya maida ta gida. Ta ce a'a, gidan Hajja Kaka za ta, ba gidansu ba. Babu yadda Sima bata yi da Fatwa ba akan ta ɗan ƙara zama, amma Fatwa ta ƙi. Ta yi sallama wa maman Sima sannan ta fito. Sima na mata rakiya suna taɓa hira har suka rabu. Fatwa ta shiga Nafe, Sima kuma ta koma cikin gida. Tana isa gidan Hajjiya Kaka ana kiran magariba. Tana shigowa kai tsaye ta yi ɗakin mominta don a lokacin ba kowa a falon sai wata mai aikin su Ummi da ta fito daga kicin riƙe da basket na fruit da ta wanke ta ajiye kan dining table. Tana ganin Fatwa ta mata sannu da dawowa, duk da ba wani girmama ta Fatwa ta yi ba. Sorry, duk da ba wani girmanta Fatwa ta yi ba, sannan ta koma kicin ɗin. Fatwa na shiga ɗakin ta ga ba kowa, Momi ta shiga toilet yin alwala. Ɗakin Hajja Kaka Fatwa ta shiga, ita ma ta fito kenan daga toilet ɗin ta je ta ce yauwa bari shiga, fitsari ya matse ni wallahi. Gashi Momi ta shiga toilet ɗin. Kan Hajja Kaka ta ce wani abu, Fatwa ta yi sauri ta shige toilet ɗin. Sanda ta yi alwala ta fito ta yi sallah sannan ta koma ɗakin Momi. Ta same ta a zaune kan sallaya tana danna wayanta. Ta ce an dawo? Fatwa ta ce mm. Momi ta ce na gaishe ki, yanzu za ki maida ni gida ne? Momi ta ce yanzu kuma? Ki bari a yi isha, kafin nan kin ci abinci sai mu tafi ko? Kawai ta ce to, sannan ta ɗauko ledan ena waya ɗin ta nuna ma Momi sannan ta sa cikin jakanta da cajan wayanta. Bayan sallan isha a rawun 8:40 haka Momi ta zo ta maida Fatwa gida. Sanda Fatwa ta shiga ɗakin Hajja Kaka ta yi mata sallama don a lokacin tana ɗaki, har ɗakin Ummi sanda ta shiga ta yi mata sallama. Ummi ta rako ta har mota sanda suka bar haraban gidan kafin nan Ummi ta shiga gida. A hanya suka yi ta hiransu abin sha'awa kamar ƙawaye. 9:05 daidai suka iso. A gate Momi ta ajiye ta, ta juya bayan sun yi sallama. Fatwa ta shiga, Baba mai gadi ya bata key ɗin gidan don har time ɗin Umma bata dawo daga asibiti ba. Ta karɓa ta ce mishi sannu baba. Ya amsa da yauwa Aisha, an dawo lafiya? Ta ce eh. Ya ce to madalla. Sannan ta nufi cikin gida. Tana shiga ta yi ɗakinta ta cire gyalenta sannan ta nufi kicin. Abincin su Baba mai gadi da direba ta ɗauka ta kai musu don har time ɗin da zafinsa sosai don waima mai riƙe zafi ne. Tana kaiwa ta dawo ta ɗau fruit ta wanke ta yi fruit salad ta zuba na Umma ta sa mata a firij. Sannan ta ɗau nata ta koma ɗaki. Bayan ta gyara kicin ɗin ta ɗau wayanta ta kunna mobile data sannan ta fara shan fruit salad ɗin. Message ne yake ta shigowa daga group kala-kala. Daga ciki akwai wannan group ɗin na dan taɓa ce muku na ga ana tura kalolin abinci. To na yau ma daban ne. Abinci da drinks iri-iri na ga ana turowa. Ban san sanda na ɗau number ɗin admin ɗin group ɗin ba, ni ma na ce ta yi adding ɗina. Bayan wannan akwai group kala-kala irin su Home Over, Hausa Novel, Word Medicine, Word waye, group kala-kala dai daban-daban ga sunan kala-kala, ladies and waye-waye da sauransu. Shigowa wani novel na ga ta soma karantawa cikin nishaɗi mai suna Ikram Novel ɗin.
Ya haɗu iya haɗuwa daga ganin yanayinsa. Sai past 10 Umma ta dawo. Fadwa ta je buɗe mata ƙofa tana mata sannu da dawowa. Kamar kurma bata ansa ba ta wuce ɗakinta. Fadwa ta kulle gidan sannan ta shiga kicin ta ɗau fruit salad ɗin ta ɗan yi ta kai mata. Bata same ta a falo ba, don haka ta yi saurin ajiye mata kan center table don kar ta fito ta ce wani abu. Tana komawa ɗakin ta yi shirin kwanciya, sannan ta shiga ta yi fitsari ta zo ta kwanta. Tunanin mutumin ɗazun nan ne kawai ya faɗo mata. Me yasa bata mishi masifa ba ko dan ya bata haƙuri? Kuma me yasa ya yi mata irin wannan kallon? Sannan ya ta ga kamar ta san shi? Tambayoyi ta ringa yi ma kanta wanda ba amsoshinsa. Da ta ga ta kasa daina tunanin shi, sai kawai ta tashi ta shiga toilet ta yi alwala, ta yi raka'a biyu, ta yi addu'o'i kan Allah ya kawo mata mafi alkhairi a rayuwanta. Sannan ta cire mata tunanin wannan bawan Allah a ranta. Ta tashi ta koma kan gado ta kwanta. Kar ku ji mamaki in na ce muku ba ta yi bacci ba har 3 don yadda take tuno siffofin mutumin nan a cikin ranta. Bayan tafiyanta ta rasa me yake damunta. Ya ma kasa sayan abin da ya zo saya. Haka ya bar gurin sai dare ya koma gida har 12 bai yi bacci ba. Yana tunani to ya kamar ya taɓa saninta, me yasa take kallon sa haka? Oh God, bai ankara ba. Oh God, ya ban karɓa nambanta ba, gaskiya tana da kyau. Washe gari da safe da ƙyar Fadwa ta iya tashi don bacci ke damunta idonta. A haka ta yi breakfast. Mutumin nan kuwa komawa boutique ɗin ya yi ko zai ganta. Oh my goodness, gashi ko sunanta bai sani ba. Ya jera kusan one week yana zuwa shagon ko zai ganta, amma shiru kake ji. Ko waye wannan mutumin? Yaya za su kasance? Don Fadwa ma ya kasa barin ƙwaƙwalwanta. Za su sake haɗuwa ko kuma a'a? In na gaya muku waye wannan mutumin sai kun ji mamaki. Allah sarki. Ba wani ba ne saurayin nan illa Aliyu, wato brother ɗin Sima. Sayan kaya ya je ran da suka haɗu da Fadwa. Ranar da yamma around 4:15 ya Aliyu ya yi sending colour album ma abokinsa, sai ya ga new number a contact list ɗin. Bai damu da sai ya gane mai number ba. Datan shi ya ɗau WhatsApp, datan shi ya buɗe ya shiga WhatsApp yana ta chatting da friend ɗinsa. Sai shiga contact list na WhatsApp ɗin yake yi, sai ya sake ganin the same number ɗazu, sai ya yi saving da sunan unknown. Sannan ya yi magana, "Hello." Sai ya sauka ya ajiye wayan, ya tashi ya shiga toilet ya watsa ruwa. Yana fitowa ya shirya ya fesa turare mai ƙamshi, ya dubi kansa a mirror. Mataji ya ɗauka ya gyara gashin kansa da ya cika da yawa. Tsayawa ya yi yana kallon kansa a mirror. Shi kansa ya san ya yi kyau, ya haɗu, ya haɗu dan ya haɗu. Key ɗin mota ya ɗauka yana fita falo sai ga Sima ta fito daga ɗakin mamansu. "Iye, irin wannan wanka sai ina kenan?" Ta tambaya cikin zolaya. Ya ce, "Idon matambayi." Sai ta ce, "Ni dai ba idona ba kam, dan idona ne da baka yi wannan wankan ba." Ya ce, "Ai idon matambayi na ce, ba idonki ba." Ta ce, "To ni ɗin kenan." Dukansu suka kama dariya sannan ya ɗau hanyar fita. Sima ta ce, "To in zo in yi rakiya ne?" Ta faɗa tana dariya. Shi ma dariyan ya yi amma bai juyo ba. Ya fice ya ja mota sai shagon nan da ya haɗu da Fatuwa. Ya kai 30 minutes a tsaye a gurin, wai yana jira ya ga ko Fatuwa za ta zo. Amma ina, ranar ma dalili ne ya kai ta. Da ya gaji ya shiga mota ya zauna ya ɗan ƙara wasu mintuna kafin nan ya koma gida. Fatuwa tun safe ba ta jin daɗi, cikinta yana mata ciwo. Dama kowane period sai ta yi ciwon ciki da Baya wuce kwana 3 zuwa 4 kafin ta fara. Da ƙyar ta samu ta gama ayyukanta. Yau bayan sallar isha Umma ta sa ta shirya za su tafi asibiti tare, sai ta haɗa ta da wani doctor, wai ita tana da abun yi. Ita kaɗai ta tafi, sai direba ya kai Fadwa. Bayan dakta ya mata wasu tambayoyi, sai ya bata magunguna tare da prescription na yi mata yadda za ta sha maganin. Godiya ta masa sannan ta tashi za ta fita daga ofis ɗin. Aliyu yana komawa gida ya yi wani aiki a system, sannan ya yi alwala ya tafi masallaci. Yana dawowa ya ci gaba da aikin sai da aka yi sallar isha, sannan ya shirya ya tafi asibiti. Fadwa and Aliyu ya zo shiga, ita kuma ta zo fita. Suka ci karo. "Sorry," ya ce, bai ma kula da waye ba. Ya shiga, ita ma kanta a ƙasa yake lokacin, amma ta ji kamar ta san muryan. Bata juya ba, kawai sai ta wuce abunta. Gurin motan su ta je, sannan direba ya ja suka tafi. Suna isa ta ɗau ledan maganinta ta buɗe mota ta fito. Direba da Baba Mai Gadi suka mata Allah ya sawwaƙa. Ta amsa da amin, sannan ta karɓi key ɗin gidan ta wuce. Tana shiga ta yi ɗakinta, ta cire himar ɗinta, ta fito ta ɗau ruwa a kicin, ta je ta sha maganin kamar yadda dakta ya faɗa mata. Kwanciya ta yi, bayan wasu awowi bacci ya yi gaba da ita. Aliyu tun kafin ya dawo gida yake ta jin wani irin abu a jikin shi kamar ya yi mantuwa a asibiti. Sai ya gama iya tunaninsa amma bai tuno wani abu da ya manta ba, kuma ji yayi kamar wani abu mai matuƙar amfani ya manta. Ni kan na ce go sleep jare, ya manta mana. Fadwa kuma ta zauna tana ta wani samɓatu abunta. A haka ya yi bacci a ransa. Fadwa tana cikin bacci ta yi mafarkin wai sun haɗu da wani ya ce yana son ta. Ita ma ta yarda, har sun yi aure har da 'ya'ya uku. Tana tashi ta ga ashe mafarki ne, kuma ta yi steaming kayanta. Tashi ta yi ta gyara jikinta, ta sa wasu kayan, ta wanke wanda suka ɓacin, ta shanya, sai ta yi fitsari ta zo ta kwanta. Washe gari sai wajen 7:30 ta tashi ta yi breakfast, ta kai ma Umma da su Baba Mai Gadi nasu, sannan ta dafa Lipton ta sha don ba ta iya cin abinci mai nauyi in tana period. Haka ta yi na rana da kuma na dare. Wannan kenan. Around 9 PM ta kunna data za ta duba group message, sai ta ga an mata hello da wannan numban, sai ta yi reply da hi. Da kamar za ta share numban sai ta yi, sannan ta ci gaba da chatting a group. Bayan kamar 10 minutes ta ji shigowar message, sai ta duba ta ga ciki har da wannan numban an yi reply da ya kike. Kafin ta yi reply sai ta yi saving numban da unknown. Sai ta yi reply los, ya ce, "That goes, may I know you?" Sai ta ce, "No." Me ask how I don't think so. Shi ya fahimci mace ce, sai ya ce mata, "Alright then, ba wani abu ba ne, I'm sorry, I'm not." Jikinta ya yi sanyi. "It is okay." Sannan ta sauka don ta fara jin bacci. Gate ta ji an buɗe, Umma ta shigo. Bata je ta buɗe mata ba don gaba ɗaya a gajiye take. Umma na buɗe gate ɗin da kanta yanzu. Wannan kenan. Aliyu bai wuce 10 minutes ba bayan ta sauka shi ma ya sauka. 2 days after, su Fadwa suna ta shirin zuwa screening gobe, don gobe za a fara, Monday kenan. Sun ɗan taɓa chatting da unknown da Sima kafin bacci, don gobe da su je saboda bacci. Don gobe da wuri za mu je saboda layi. Washe gari da safe Sima ta biyo ma Fadwa tun 7 daidai AM, don ta san kan su fita sai sun kai 8. Yau da sassafe Umma ta fita don tun 6 daidai AM bata ko karya ba, ta ba Fadwa 1K, sai su Baba Mai Gadi 500 na lunch ta tafi abunta. Ai kuwa time ɗin da Sima ta zo har Fatuwa ta shirya, kawai sai suka tafi. Sima ta ce, "Ke Fatuwa, da ya Aliyu muka zo fa." Ya ce, "Ai a gaida ke, dan yanzu haka ya yi latti, wai tun 6 ya kamata ya je." Fatuwa ta ce, "Ai ni kan kullum bana cin sa'an ganinsa." Sima ta ce, "Zai zo ɗauka na anjima, za ku haɗu in Allah ya yarda." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba.